Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wannan gidan na Habib Talk Media, wanda muke ni nake ɗaukan ku a English class, wanda insha Allah yau ma kamar kullum ni ne zan ɗauke ku a inda har yanzu muna cikin three letters word. A darasin mu da ya wuce shi ma mun kawo muku misalin muka yi amfani da cat, rat, mat domin mu tabbatar muku da ya ake haɗa three letters word. To insha Allah yau ma gashi nan za mu yi amfani da at, da rat, da sat, da mat, da fat, da that domin mu haɗa three letters word kuma ta ba da ma'anar da ake so. Na farko, is that the fat cat? Is that the fat cat? Abinda ake nufi, waccan magen mai ƙiba ce. Is that, waccan, the fat cat, waccan mage mai ƙiba ce. Aka yi amfani da three letters word domin a tabbatar da ma'anar da ake. Is that the fat cat? Is that the fat cat? Tambaya ce. Sai aka ce, "Yes, that is the fat cat." Eh, waccan magen mai ƙiba ce. Yes, that is the fat cat. Eh, waccan magen mai ƙiba ce. Sai na biyu, is that the fat rat? Is that the fat rat? Shin wancan ɓeran mai ƙiba ne? Wancan ɓera mai ƙiba ne? Yes, that is the fat rat. Eh, wancan ɓeran yana da ƙiba. Ko kuma wancan ɓeran mai ƙiba ne. Yes, that is the fat rat. Eh, wancan ɓeran yana da ƙiba. Sai na uku, is that the mat? Is that the mat? Waccan tabarma ce? Three letters word. Yes, is that the mat? Shin waccan tabarma ce? Yes, that is the mat. Eh, waccan tabarma ce. Yes, that is the mat. Yes, that is the mat. Sai na huɗu, is that fat cat on the mat? Waccan mage ce akan tabarma? Is that fat cat on the mat? Waccan mage mai ƙiba ce akan tabarma? Waccan mage mai ƙiba ce akan tabarma? Is the fat cat on the mat? Is fat cat on the mat? Waccan mage mai ƙiba ce akan tabarma? Yes, the fat cat is on the mat. Eh, mage mai ƙiba ce akan tabarma. The fat cat is on the mat. Mage mai ƙiba ce akan tabarma. It's very simple. It's very simple. Yes, the fat cat is on the mat. Mage mai ƙiba ce akan tabarma. Sai na ƙarshe, pat the cat. Pat is so. Ma'ana kaɗan mage, she's very strong. Ban san ya zan kira wannan pat ɗin ba da Hausa, amma dai it is something like moving, ko kuma mai ɗan haske ce, ko kuma mai ɗan haske, ba mai duhu ba ce ba. Magen ba mai duhu ba ce ba. Pat the cat. Magen ba mai, she stroke haka. Magen ba mai duhu ba ce ba. Pat is so. Pat the fat cat on the mat. Magen ba mai duhun bace ba akan tabarma. Ma'ana jikinta ba mai duhu ba ne ba akan tabarma. Pat the fat cat on the mat. Na ala ayyi halin, abin da ake muke duba, three letters word, three letters word, three letters word, three letters word. That is a very simple to understand. Is that the fat cat? Shin waccan mage mai ƙiba ce? Yes, that is the fat cat. Eh, waccan magen tana da ƙiba. Is that the fat cat? Fat rat? Shin wancan ɓera mai ƙiba ne? Yes, that is the fat rat. Eh, wancan ɓeran yana da ƙiba. Is that the mat? Is that the mat? Shin waccan tabarma ce? Yes, that is the mat. Eh, waccan tabarma ce. Is the fat cat on the mat?
Mage mai ƙiba ce a kan tabarma? Yes, the fat cat is on the mat. Eh, mage mai ƙiba ce a kan tabarma. Fat the cat, fat is so. Magen is very strong. Fat is so. And also the last thing we gonna discuss, insha Allah. Ku ci gaba da kasancewa a wannan gidan mai albarka na Habib Talk Media domin samun ƙayatattun darussuka akan Turanci, inda insha Allah a darasinmu na gaba ma za mu ci gaba da magana ne akan three letters word, inda za mu zo muku akan E E N H E N. Za mu zo ne akan hen. Hen ma'ana hen, ma'ana kaza, ya ita ce hen. To akan haka za mu zo muku da three letters word. Ita ma za mu yi amfani da ita domin gabatar da darasi na gidan. Muna godiya sosai da irin saƙonninku da muke samu na fatan alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa da mu a gidan nan na Habib Talk Media.